Wani ƙasaitaccen zakara da aka kai ƙara kotu ya yi nasara. Zakaran da aka maka ƙara a kotu a ƙasar Faransa ya yi nasara ne bayan da kotun ta kammala shari'ar ƙarar da aka kai cewa wannan zakara yana damun maƙwabtansa da cara. An zargi zakaran ne mai suna Maurice, wanda yake rayuwarsa da kuma kiwonsa a yankin Oleron da ke gabar da tekun Atlantika ne da laifin damun wasu dattijai ma'aurata biyu da ke maƙwabtaka da shi sakamakon yawan cara da yake yi da sanyin asubahi. Labarin carar Maurice ya karaɗe ƙasashe da dama na duniya, inda ya samu ɗumbin magoya baya. Mai zakaran, wato Caroline Pesu, ta nuna farin ciki matuƙa da jin hukuncin da kotu ta yanke. Ta ce wannan babbar nasara ce ga kowa da ke cikin irin wannan hali kamar ni, kuma ta yi fatan hakan ya zame wa sauran mutane izina. Maƙwabtan dai sun maka wannan zakara ne ƙara kotu saboda yana damun su da hayaniya. A wani zama da aka yi a kotun a watan Yuli, lauyanta ya ce shigar da ƙarar caran zakara tamkar wata almara ce, domin kuwa cara ɗabi'a ce ta rayuwa. Lauyanta ya ce da an samu akasin nasara, to da sai dai Madam Pesu, wacce ta kwashe shekara 35 tana rayuwarta a yankin Oleron, ta sauya wuri ko kuma ta san yadda za ta yi ta hana wannan zakara nata yin cara. Ya ce sai dai yanzu an samu nasara. Lauyan nata ya ce a ranar Alhamis ɗin nan ne za a bai wa mai zakaran kwatankwacin kuɗi Euro 1,000 na neman ɓata mata suna da kuma zakaranta. Kuɗin ya kai kwatankwacin Naira 40,000 a kuɗin Naira. Wannan lamari dai ya jawo taƙaddama da ƙorafi a intanet, inda aƙalla mutum 140,000 suka sanya hannu. Zakaran mai shekaru 4 ya zama wani fitacce a ƙasar Faransa, inda ya zama ɗaya daga cikin abubuwan tinƙaho a ƙasar. An yi ta samar da abubuwa na girmamawa tare da aika wasiƙun goyon baya daga ƙasashe daban-daban, ciki har da ƙasar Amurka, ga wannan zakara. Wannan rahoto, kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa wato Reuters ya ce tabbas wannan al'amari ya ja hankalin duniya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Sadi Energy Tandari ƙwaryar ƙira.